Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayinka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
Fatiha, alam nashraha. Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan abu. Allah kowa ya mai da shi gida lafiya, alfarman Annabi. Bismillahir allazi anqadha dhahraha. Fatiha da salatul fatihi. Bismillahir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Malam Khamsus, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin yanzu abin da ya rage, 'yan uwa da suka halarci wannan majalisi mai albarka, an shirya wannan zama ne domin a tattauna game da aure. Akwai ɗan uwa ƙaninmu da zai aure, sai ya ga shi abin da yake ganin dacewa a ce an haɗu an faɗakar game da wannan babbar ni'ima, wannan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. To sai ya ga shi abin da ya kamata a shirya abin alkhairi ya amfana mu amfana, al'umma ta amfana. To shine aka yi roƙo malam da ya zo ya gabatar da wannan maudu'i, duk da cewa ba a keɓe cewa abu kaza za a yi magana ba, domin magana ta aure magana ce mai faɗi. To amma dai ɗan abin da Allah ya sa malam ya gutsira mana a wannan majalisi mai albarka, ba shakka za mu amfana. Kamar yadda muka yi wannan zama yau Laraba 20 ga watan 5, wato Jimadal Ula, shekara 1400 bayan hijirar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya daidai da yau 15 ko don na fi riƙe wancan, yau 15 ga watan 1 a shekara ta 2020, a wannan unguwa mai albarka, wato Zage, wanda malamin unguwarsa ce. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi da wannan taimakawa da aka yi mana da za a zo a amfanar da mu. Kuma ina roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haska ƙirjin malamin, ya saki harshen malamin, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma muhadara muna roƙo saboda alfarmar Annabi, Allah ya sa ta yi mana amfani duniyarmu da lahira. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aure abu ne da yake da muhimmanci, shine miza min mumayyizatil insan. Wani abu ne da ya bambanta mutum da sauran dabbobi gaba ɗaya. Halitta wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya a doron ƙasa ya ƙaddara bibiyu ya yi. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Bibi Allah halittarsa, wanda bai yi bibiyu ba sai mala'iku kawai. Su kuma bai yi su da jinsin mace ko namiji ba, su kuma haka ya bar su. Amma in banda su, duk abin da ya halitta biyu yayi. Ko iskar nan da take kaɗawa biyu, akwai mace akwai namiji. Lantarkin nan ma biyu ne, akwai positive akwai negative. To saboda haka ɗan adam ya tarayya da sauran halittu wajen bibi ɗin nan. To wannan bibiyin da aka halitta Ubangiji ya tsara da shi ne kowane irin abu irinsa yake ƙaruwa. Sai macen da namijin sun haɗu sai kuma a haihu. In mai ƙyanƙyasa ce, sai mace namiji sun haɗu sai ta saka ƙwai ta kwanci sannan ta ƙyanƙyashe. Komai a haka yake zuwa duniya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tsara cewa yana daga cikin abubuwan la'akari gare mu shine ya yi komai bibiyu, amma wannan bibiyun da ya ce ya zira'ukum fihi, ta shi yake samar da ku, iri ke tafiya. Saboda haka a nan gurin wajen halittar mace da namiji, mutum ya tarayya da kowace irin halitta banda mala'ika. Sannan wajen sai namiji ya haɗu da mace sannan wannan irin zai ƙaru a hayayyafa ko a yi ƙyanƙyasa, shi ma mutum ya yi daidai da sauran halittu. Tare da cewa kuma shi mutum ɗin Ubangiji ya sanya shi ya zama shine wakilinsa a doron ƙasa. Ta ina zai bambanta da wa'yancan? Shine sayyidul kauni ɗin. Wannan doron ƙasar shugabanta mutum, an kawo shi don ya raya ta, an kawo shi don ya wakilci Allah subhanahu wata'ala, ya zama shine khalifar Allah. To ta ina aka raba shi da sauran halitta, aka fito da ƙimarsa da girmansa? Ta hanya guda ɗaya ce, ita ce aure. Ina son mu la'akari da wannan auren shine bambancin mutum da kowace irin halitta. Sauran halittu an haɗu aka haihu shi kenan. Shi ko na mutum sai aka ce in ana so a yi, a zaɓi iri. Namijin a zaɓo samfur, macen a zaɓo samfur. Idan samfurin gidan waɗannan suna da baiwa, samfurin gidan waɗannan suna da baiwa, idan aka haɗa su guri ɗaya, idan suka haifi ɗa, shi zai zama yana da tagwayen baiwa. Ya ɗauko ta ɓangaren mahaifinsa, ya ɗauko ta ɓangaren mahaifiya. Sannan wannan aure in an tashi ana yin sa ne bisa yadda, kamar kafa kamfani ne. Amma wanda yake fara kawo shawarar kafa kamfanin shine namiji, don shi zai gani ya ce yana so. To saboda haka in ya gani yana so ya ce zai kafa wannan kamfani, to a kansa kuma nauye-nauye suke. Shi zai ba da gudunmawa mafi yawa, shi zai kawo toshi, shi zai kawo dungure ƙyaure, shi zai kawo na gani ina so, har zuwa lokacin da za a yi duk abin da za a yi, a kawo su kayan zance da wane ne duka a zo a gama. Duk da cewa shari'a ce, amma kuma wani abu ne da yake hautsina da al'ada. To idan an zo aka gama wa'annan har a kai ga ranar da za a zo a ce za a yi auren. To idan aka zo, Abin da yake faruwa shine sai an ƙulla yarjejeniya, shine misaqun galis, alƙawari ne mai ƙarfi na Ubangiji subhanahu wata'ala. To in aka zo, ita mace ba za ta ɗauki kanta kawai ta kai gidan namiji sai zauna ba. To dole sai tana da wali, waliyinta shi zai ba da ita. Shi kuma miji zai iya karɓa da kansa, zai iya wakilta wakili sai zo ya karɓar masa. To a lokacin da aka zo aka yi wannan, idan wakilin ango ko shi angon ya zo ya ce yana neman aure na wance a gurin waliyinta wane, bayan ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi salati ga Annabi alaihi salam, sai ce ni wane ina wakiltar wane, ina neman masa auren wance a gurinka. Shi ma ya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ni wane na aura wa wane a bar walici na wance a bisa sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan, shi kuma sai ce na karɓa a zummarsa. Ana yin haka wannan akadin ya shiga. To sai a faɗi kuma sadaki. Ana faɗar sadaki aka ce gashi, aka bayar, wali ya ce ya gamsu da sadaki, sai kuma a shaidawa sauran musulmi cewa wane ya yi, an samu siga ijabi da kabuli, kuma an ba da sadaki an karɓa. Shikenan, daga wannan lokacin ana yin wannan sigar. To abin da zai biyo baya na farko, yarjejeniya ta shiga, kuma Allah ya shiga. A wannan lokacin kafin yin yarjejeniyar, da namijin da matar za su haɗu guri ɗaya, ba abin da shaiɗan ya fi so irin wannan, ko babu abin da Allah ya ƙi kuma irin wannan. Amma ana ƙulla wannan kalmar, to ba kuma abin da Iblis ya fi ƙi irin wannan, ba kuma abin da Allah ya fi so irin wannan. Ana yin wannan ya shiga. So da haka Iblis ko yau an sa masa karaga akan teku ta Iblis ce, ya raba Iblisai duniya su je su cuci mutane, su haifar da fitinu iri-iri. Idan sun gama, kowane yi aikinsa zai da ya ka sakamakon abin da yi. Duk wanda ya da ya ce ai da na je gari kaza sai da na bari an yi jina-jina, an bar gawawwaki ba iyaka, shaidan sai to shi ba zai damu ba. Amma duk wanda ya ce masa sai da na raba tsakanin miji da mata, sai ce matso matso, yau kai ne muƙarrabi, kai ne na hannun dama. To ana yin wannan sigar, wannan ta shiga. Daga yin wannan ta shiga, to sai kuma haƙƙi ya shiga daga wannan. Menene haƙƙin? A wannan lokacin ta halatta gare shi, shi kuma ya halatta gare ta. Daga wannan lokacin da za a sami haihuwa, nasaba ta shiga. A wannan lokacin sarakuta ta shiga. Iyayenta daga kan wacce ta haife ta abin da i sama har abada ba aure tsakaninsa da su. Ita ko ba aure tsakaninta da nasa mahaifan, ba aure tsakaninta da 'ya'yansa in akwai. Sannan daga wannan lokaci kuma ganin girma ya shiga. Amma ciyarwa da shayarwa baya hawa kansa daga an ɗaura aure. Duk da wurin ɗaurin aure akan ce daga yanzu nauyinta ya koma kansa, bai koma kansa ba sai ta tare, sannan nauyinta ya koma kansa. Sannan kuma tarewar ba ta Bahaushe ba. Shi Bahaushe a gurinsa tarewa sai an ɗauki mace an yi kikiɗin kikiɗin kikiɗin, ana ta kaɗe-kaɗe, ana waye, aka je aka kai ta gidan miji, aka yi zaman da ɓaro lokacin da ake yi, aka gama aka yi buɗe kai, to sannan ta tare. Shi a musulunci duk inda suka haɗu su biyu ba na uku, suka kaɗe ta suka samu 'yansu 'yan mintuna, shikenan tarewa ta shiga. To a wannan lokacin ne annafaqatu wal kiswatu wasukuna ala zauji, da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ba da gurin zama ya hau kansa, amma bi ƙadari halihi, gwargwadon ikonsa. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana ce mana la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ba wus'aha ba. In a haka zaka sa aljihu ka ɗauko, illa wus'aha ne, illa ma ataha ne. Amma ne zaka aiwatar da jikinka da to walla wus'aha ne. Yace yan tafiya ta kama ka da azumi ka sha, saboda me? La yukallifu Allahu nafsan Illa wus'aha. Sallah mai raka'a huɗu kamar da ita biyu. Shi wus'un ba a gurinka yake ba, a gurinsa yake. Shi ya san abin da zaka iya ɗauka, ya san abin da ba za ka iya ɗauka ba, ce na soke maka kaza, na soke maka, shine wus'aha. Ba kai ne da wus'un ba, shi ne yake yankewa, saboda ya san kafasitin ka da abin za ka iya ɗauka. Amma abin da ya shafi kuɗin hannu na aljihu sai ce illa ma ataha, sai abin da ya hore mata. To gwargwadon abin liyun fik zo sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mai wadaci ibada mankas, wanda babu ya bar gwargwadon ikonsa. Idan giwa ta kakkarya itace ta zo ta kwanta tana baccin gajiya, haka zomo ya kakkarya ciyawa shi ma zai yi. So da haka iya wannan haka za a yi. To wannan ciyarwa wajibi ce. So da haka a dunkule dai mana shimfiɗa, daga an yi auren nan haƙoƙi sun shiga. Akwai huƙuƙu, akwai wajibatu. In aka ce haƙƙi shine abin da kai kake nema a maka. Wajibi kuma shine abin da yake kanka kai wa waɗansu. Saboda haka mace tana da haƙƙi kuma tana da wajibi. Miji yana da haƙƙi, yana da wajibi. Saboda haka akwai kuma inda suka yi tarayya. Farko, haƙƙin mace akan mijinta shine wajibinsa shi. Farko ya biya sadaki. Idan ya biya sadaki ya sauke haƙƙi na dukiya da ya hau kansa. In ko ya aure bashi kuma ya ƙudire a zuciyarsa ba zai biya ba, in ya mutu gobe kiyama a tutar mazinata Allah zai tashe shi. In ya ba da wannan, to sai kuma ciyarwa da shayarwa. Matsuguni yana kansa, ciyarwa da shayarwa ya hau kansa. Kuma ba badangarci ba ne ci da iyali, sannan ba ganin dama ba ne ci da iyali, ba kuma mustahabi ba ne ci da iyali, farilla ne kamar sallah. Idan mutum ya ƙi bata, yanda Allah zai titsiye shi gobe kiyama ya tuhume shi akan bai sallah ba, haka zai tuhume shi akan haƙƙin matarsa. Yanda zai ɗau bashi ya ƙi biya, Allah zai titsiye shi gobe kiyama ya tatse shi karɓi haƙƙin ya bayar, haka zai karɓi haƙƙin matar ya bata, shi ya kai shi wuta. To Allah ya kiyaye mu. Saboda ciyar da iyali wajibi ne akan mai gida, wannan haƙƙin dukiya ne. Sannan yi mata sutura gwargwadon yadda zai kare mata al'aura. Roshi Abdullahi ibn Fodi ta ga da wala bi rahmati a cikin tafsirinsa da ya ta'wili fi ma'ani tanzil, ya ce ba a fiye son yi musu kaya da yawa ba a tsarin shari'a, a ɗinka mata riguna da zannuwa da abubuwa iri-iri. Yace to kuma za ta ɗauki sandan fita unguwa. To tun da tana da kaya kullum za ta saka ta fita, in ta da sauran wawaye suna gani ka wance sai ta kusan wata 6 tana fita ma bata maimaita kaya ɗaya bai ko tana ta fankama. Yace to kar a yi mata wannan, a bi ta madaidaici wanda ba za ta wadakanta ba, ba za ta yi kaza ba, don a zauna lafiya. To don haka wannan shine haƙƙi ya shafi dukiya. To sai haƙƙi na jiki, shine auren, biyan buƙata ta sha'awa. Domin Allah ya halicci mutum akwai wannan. Idan babu aure zai je ya saka inda Allah baya so. In ku an yi aure a nan zai saka inda Allah yake so. Idan ya yi ya kiyaye wannan, Annabi alaihi salam ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa, ɗayan ku sha'awa ta kama shi biya buƙatar sha'awa ta aure sadaka ce. Ita kuma sadaka tana da abu kamar huɗu. Ɗaya daga ciki, sadaka tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nara, tana bice zunubi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Sannan sadaka tudfi'u ghadabar rabbi, tana bice fushin Allah. Sannan sadaka ta ƙima sari as-su'i, tana kare mummunar mutuwa. To biyan buƙatar aure duk sai ta yi wa mutum wannan. Sannan kuma ta rufe ƙofofin musifa guda 70. To wannan shine a cikin aure, amma da sharaɗi mai gidan ya yadda ibada yake, halacci yake, ita ma matar haka. Sannan wannan biyan buƙatar ta saka shi a cikin sahun muminai.
Sannan kuma ta fidda shi daga cikin sahun 'yan ta'adda, ta kuma fidda shi daga cikin sahun ababen zargi a gurin Allah, ta kuma kai shi cikin wanda za su gaji alfirdausil a'ala. Saboda mai Ubangiji ta yi qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un, kaga sahu ne a ciki, sai ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Kaga nan ya shiga cikin ya shiga cikin mu'minai. Sannan ghayru malumina, an fidda shi daga cikin ababen zargi. Wa nibtaga wara azalika fa ulaika humul aduna, wanda ya tsallake wani ko dan ta'adda ne. Kaga auren ya tsaye da shi a sahun muminai, ya fidda shi daga dan ta'adda, ya fidda shi daga abin zargi a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan a ƙarshen magana didde aka sai ce ulaika humul warisuna allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. To wannan shine haƙƙin aure. Za ta ba shi dama, zai ba ta dama. Kuma ba in aka ɗaura aure da sharaɗin ba za a biya buƙata aure ba sai dare ko sai lokaci kaza, wannan auren ba shi, sai an yi shi babu wani lokaci sai wanda shari'a ta ce, shine lokacin itikafi da lokacin da take al'ada ko take jinin biki, sai kuma lokacin da ta yi harama da haji. To a wannan ba dama. Amma in ban da wannan, babu wani lokaci da aka hana ko aka ce ta yi masa ƙwauro ko ta yi masa tsumulmula ko ta hana shi, ba dama. To wannan haƙƙinta ne, wato ya biya mata wannan buƙatar, shi ma kuma haƙƙinsa ne ta ba shi dama. To sannan haƙƙi na uku da yake kansa nata shine sai ya sanar da ita addini. Yanzu aka karanta aya cikin suratul Tahrim, Allah yana ce da mu ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalinku, wato matanku da 'ya'yanku, ku kare su, ku yi musu garkuwa daga wata baƙuwar wuta. Dan baƙuwar wuta shine naran, domin masu nahawu sun ce na kira wata wuta. Amma wannan wutar inda ta zama baƙuwa, ba fetur take ci ba, ba itace take ci ba, mutum take ci da dutse. Wutar take cin dutse ta fi ƙarfin wutar da take cin ƙarfe. Wadda za ta narka baƙin ƙarfe zama ruwan ka saka mata dutse ba za ta iya narka shi ba. Amma wannan ai ce za ta narka ƙarfe, za ta narka dutse ya ƙara hayaƙi, sannan ko mutum za ta ci. Sannan Ubangiji ya ce wannan wutar alaiha mala'ikatun, akwai mala'iku a kewaye da ita, gilas, masu kaushin hali, masu fushi, shidad, masu ƙarfi kuma gima-gima, ba ƙanana ba ne ko talaulaye. Domin ɗan wuta ƙwaya ɗaya, Annabi alaihi ya ce dun duniyarsa kaɗai ta kai mul 7. Saboda waccan wutar ba ta ci irin wannan jikin namu ya ishe ta. Dun duniya ƙwaya ɗaya ta kai mul 7. Kaga ashe ta kai daga bangon ƙofar Wambai abin da ya tafi ƙofar Kansakali, wato dun duniya guda ɗaya ta tafi nan. Saboda a lallasa shi, alto kare kanka, ka kare iyalinka daga wannan. To wajibi ne miji ya kare iyalinsa. Farko abin da zai fara tabbatarwa, tauhidinta ya tsaya. Idan ƙudiri ya tsaya, tauhidi tsakaninta da Allah ya tsaya, babu camfi, babu hauma hauma, tana tsaye akan daidai, to an samu ɗan ba na tsira. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala cikin suratul Isra'i abin da ya fara mana kenan, cewa Allah ɗaya ne, la tad'u ma'allahi ilahan akhara, kar ka haɗa Allah da wani, ko a ƙudiri ko a aiki ko a furci. In ka gama wannan, zuciyarka ta yadda shi kaɗai za a bi kuma shi kaɗai ne ba shi da kishiya, to tsallaka na biyu shine wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a. Shi kaɗai za ka bauta, ba za ka haɗa bautarsa da wani ba. Sai a ɗora ta kan ibada, tun daga tsarkin banɗaki, tsarki na jinin al'ada, na ɗaukewa jinin haihuwa, an tsora ta, ta sani inda ba za ta mutu ta je lahira da bashin sallah a kai, bashin da kuma Allah ba zai mata hanzari ba. Sannan bayan ta san wannan, sannan ta san yadda za ta ɗaura alola, sannan kuma ta san yadda sallah take.
A tabbatar da karatun Alƙur'aninta za ta iya karantawa wanda zai fishe ta a gurin sallah. To wannan haƙƙinta ne. Sauran abubuwa kuma suna tasowa, dole ilmantar da ita. Abinda bai sani ba sai ya kuma je ya tambayo mata. A nan ne in kuma Allah sa ba zai iya ba, to dole ne a ƙa'idar shari'a abin da ya shafi addini na dole ibarta ta je makaranta. Amma zuwa makarantar sai an zaɓi makarantar da mata ne suke koyarwa. Idan ba zai fara kai ta makaranta ba kai, sai ya nemo mata tsohuwa wacce za ta zo ta koya mata. Idan ba a samu ba, a samo tsoho ya zo a saki asabari, tana daga ɗaki tana yana karanta mata ta iya. In babu, a nemo mata ƙaramin yaro wanda ya yi karatu wanda bai san meye mace ba. Idan babu, sannan matakin ƙarshe a kai ta makaranta, kuma makarantar wanda mata suke koyarwa. Sai in ba a samu wadda mata suke koyarwa ba, to sai a duba inda sahihan maza suke, saboda ilimi wajibi ne. Domin irtikabu a khafi duri kar hutima yukaffiru da jahalu in za kana isyana. Haka Shehu Dan Fodiyo ya faɗa lokacin da ya ba Shehu Mustapha amsa, lokacin da ya kalubalanci Shehu Usmanu a lardin Zamfara, da ya ce mata su fito kuma musu karatu, ya ce ba kai daidai ba Shehu, shi ne suka ba shi ansa da wannan. To wannan su ne haƙƙin mace a kan miji. Shi kuma haƙƙinsa a kanta ƙwaya biyu ne rak. Na ɗaya, lallai ne ta ba shi dama ya biya buƙata ta aure duk lokacin da yake so, muddar ba gabar da shari'a ta hana ba ce. Ko ana kan siddin raƙumi ko dole ta ƙyale shi. In ta ƙi, mala'iku za su dinga la'anta ta har sai lokacin da ya sako ya fi mata. Ko wannan take tana gasa gurasa ta kwaɓa ta liƙa, in ta saurare shi za ta ƙone, to sai dai ta bacce ta ƙone, ba ta da uzuri da za ta hana shi. Sannan na biyu, ta zauna inda ya zaunar da ita, ba inda za ta sai da izininsa. Sannan inda za ta yaji ta fita daga gidan, to ciyar da ita da ɗaukar nauyinta ya sarai a kansa a wannan gabar. Ko da za a sulhunta ta da ba za a yi masa ariyas ya biya ba, domin a lokacin Allah ya sarai da wannan haƙƙin. To wayannan su ne haƙoƙi. Sai kuma wanda za ta yi na ihsani. Na ihsani wannan shine zai ɗaga mata daraja. Ba dole ba ne a kanta, amma kyautatawa shi za ta yi ta samu daraja. A nan abin da nake so mu lura da shi shine ita mace ba a farlanta mata zuwa sallar jam'i ba. Sallar jama'a mace ba ta zuwa. Annabi alaihi ya gaya mana duk wanda ya yi sallah a cikin jama'a tana da daraja 25, a wata rawaya tana da daraja 27. To ita kuma mace a gida za ta yi, wanda ya sallah shi kaɗai tana da daraja ɗaya. Ka yi azahar an baka daraja 27, ita ta yi azahar an bata daraja ɗaya. Ka yi la'asar an baka 27, ta yi la'asar an bata ɗaya. Ka yi magariba an baka 27, ta yi magariba an bata ɗaya. Ka yi isha an baka 27, ta yi isha an bata ɗaya. Ka yi asuba an baka 27, ta yi asuba an bata ɗaya. Tana da nawa? Tana da biyar. Kai ko kana da 27, bakwai so biyar, yan kanka ƙwaya ɗaya ta kama ya haura nata da biyu. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa. Sannan juma'a Allah bai farlanta ta akan mata ba sai in sun ga dama. Ita kuma juma'an aka je ta, tafiyar takun akwai lada. Ibadar shekara 20 duk taku ɗaya. Har ka je masallaci in kana da taku 1000, kana da 20,000, 20 so 1000. Sannan in za ka dawo haka za a rubuta maka. Sannan kuma za a kankare maka zunubi daga wannan juma'ar zuwa juma'a da za ta zo, kuma a ƙara maka ranar Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 10. Ita ba ta da wannan. Sannan janaza maza aka ɗora ba ɗora wa mata ba. In ka tafi gurin janaza aka yi sallah da kai, za a baka lada kimanin girman dutsen Uhudu. In ka raka zuwa makabarta a ƙara maka kamar girman dutsen Uhudu. Ita ba ta da wannan. To wannan isa matan Madina masu albarka Da matan musulmi muhajirun da ansar ruwanullahi alaihinna suka naɗo wakiliya guda ɗaya, suka ce ta tafi ƙafa da ƙafa tunkan tunkan ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaya masa wannan kukan cewa Ubangiji ya faɗa a Ƙur'ani, da ya faɗi aljanna ya faɗi komai, sai ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. A aljanna da ni'imominta a nan ake gasa, ba a neman kwamishina ba. An naɗa namijin kwamishina, ita ma mace sai an mata, wani aikin banza ne. Kowanne yana mutuwa wannan abin ya ƙare. A aljanna ake. Ni namiji na samu PhD, ita ma sai ta samu, aikin banza ne. Ni PhD na ran da na mutu ba mai gadarsa. Idan ina da exercise ya fi PhD na kima, domin in na mutu za a iya gadarsa, amma wancan ba mai gada. Saboda shi ba kaga gasa a kansa ba komai take ba, a iya filin ne kafin a fasa kukan mutum. Amma a wancan shiga aljanna khitamuhu miskun, duk abin da yake ciki Allah ce fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Duk wanda za su yi gasa a nan ake. Matan Madina suka kalli duk abin da za a yi gasan maza sun ƙwace. Allah haka ya shar'anta ko ba mai tuhumarsa. Sai suka ce ya Rasulallahi, yaya za a yi mu riski maza, kuma jihadi ko aka ɗorawa? In kun tafi mu za mu zauna a gida mai kaɗi mai saƙa mu tarbiyyanci yara, sannan kuma ku je haji ku koma, ku je haji ku koma, mu ku so ɗaya muka je a shari'a ya isa. Annabi alaihi ce mata haka yake. Sai ce wakiliyar mata, ki koma ki je ki gaya matan da suke bayan ki, kyautata wa miji da neman yardarsa ya haɗiye wancan gaba ɗaya. Banda wannan ba inda mace za ta je a lahira ta tsira ta kai wani abu, ba inda za ta mutsiyaciya za ta tashi. Amma wannan abin da za ta yi shine kowane irin namiji sai ta yi masa fintinkau. To nan na kawo wannan ne saboda zamanin kangara, ana hurewa mata kunne, ana nuna musu namiji ba a bakin komai yake ba, ana nuna musu cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji duk wanda ta ɗauke shi uba za ta mutu marainiya. Namiji ba haka yake ba. Kuma ana ɗaukan miji sabo, shi ma ya wuce haka. Annabi alaihi salamu ce da namiji mijin mace jikinsa duk mugunya ce, tana wari, ta zo ta yi yadda tinkiya in ta haihu take sa baki ta siɗe ɗanta tas ya komo ya wanku, to mace ta yi wa mijinta haka ba ta biya shi haƙƙinsa ba. Sannan da akwai mutumin da ko bawa makaluki da ya cancanci a ba ɗan uwansa makaluki masa sujada, Annabi alaihi ce da miji ne za a ba matarsa dama ta yi masa sujada. To kaga ya kamata mata su san wannan. A kai yarinya gidan miji ya ce miƙo min buta, ta ce masa awai awai. Kaga daga ji ta ya zo da bakon abu. Yau ko wata biyu ba a yi ba aka kawo min matsalar wata, ita ta ce da kan dai ta miƙo mijinta buta gare ya sake ta, kuma ya sake ta ce ta fi nono fari, saboda ta sha ruwan yanci, ta sakandanta ta zama sakandama, ana ziga su a harkokin duniya a awofi. To wannan abubuwan su suka jawo yawan mace-macen aure. Saboda shi namiji watakila yana ɗaukan aure kawai jin daɗi, ita ma macen tana ɗaukan aure jin daɗi, to ibada ce. Yanda ɗan adam zai kusanci Allah a sujada, haka zai kusance shi a aure. Don haka namiji ya tashi wa iyalinsa hidima ba ƙaramin abu ba ne a gurin Allah. Shi yasa an mutum ya karanta Alƙur'ani zai ga kisar Annabi Musa alaihi salam. Ya yi tafiya daga Madiyana zuwa Misra, suna cikin dokar daji suka ɓata, aka yi hadiri, hadiri ya gangamo ya wuce ya ruwa a wani gurin ya buso iska, suna cikin dokar daji ga iska ga ɓata ɓatan kai. A cikin daren Ubangiji ya ce Annabi Musa alaihi salamu qala li alihim kusu inni anastu nara. Iyalan ce ku zauna a nan na hango wuta, la'alli atikum min habi qabasin aw ajidu ala nari hudan. Zan je in samo muku bakin wuta, zo in haɗa a samu a ji ɗumi, ko kuma samu wanda ya san hanya ya gaya mun sai in ɗauke ku mu tafi. Amma lamma a ta me ya faru?
Nudi ya Musa inni ana Allah. Yana zuwa sai ya kira ce Allah ne da kansa yake magana da ke, la ilaha illa ana, ba ni da abokin bauta, ba ni da abokin tarayya. Ya yi masa maganganu, ya gaigaya masa, a ƙarshe aka ba shi manzanci. Manzancin ko mai alfarma a lokacin da aka yi masa a manzancin kuma i mujaza, kuma aka yi da mujazar. Me mujazar da i? Cai Ubangiji waje alle waziran min ahali, samun waziri daga cikin dangina, kuma ya kama sunan wanda yake ce Haruna akhi, dan uwana Haruna nake so ka bashi annabta da manzanci. Ita ce majaza da ba taba irinta ba. Yana gama Allah ce kaduti ta sulaka ya Musa, na baka duk abin da ka roƙa. An ce abin lura a nan ya tafi wa matar hidima, ba sallah iji ba, karatu iji ba, matar hidima ya samu wannan alfarma. Duk wanda yake wa matarsa hidima Allah ne san iya abin da zai samu. To yanzu matasa in sun yi aure ba sa son zama cikin gari tsakanin yan uwa, sai su fita waje wajen nan. Idan suka fita waje wajen, sukarin da zai sha shayi ba shi zai siya ba, ganyen shayi sai ya zauna ya kekume kamar namijin arne. Mata ce za ta je ta so masa sukari a ɗan gurin ɗan tebur a unguwa, ita za ta je ta so mai, ita za ta tase da tumatir ta so nama, a shana ma ita za ta so. Ina wancan alherin da ake so ka samu? Da wayancan aka ce kai koyi ko da wayannan? Kaga an samu wannan. Namiji ya tashi tsaye ya yi abin da ya kamata ina yau iyali ya kula ya kare su. Sannan kuɗaɗen duk abin da mutum ya ɗauka ya kashe a duniya ba wanda Allah yake ba da lada sama da na aure. Domin Annabi alaihi ya ce ɗauko kuɗi, ka ɗauko ci raba huɗu, ka raba, ya ce to kashi ɗaya sai bawa ka yanta. An san muhimmancin yanta bawa ta falakata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. In ka yanta bawa duk gabansa sun zama fansar ka burin shiga wuta. Ya ce to yanta shi. Na biyu ce ci da miskini. Yau awi da amun fi yawmin zimas gaba yatiman zama qaraba aw miskinan zama Taraba. Ciyarwa tana da muhimmanci. In ka ba mutum abinci ya ci, masana suka ce luqmatun tahawi bi jawfi ja'iin afdalu min bina'i alfi jami. Ka ba mai jin yunwa ya ci lauma ɗaya ta fi gina masallacin juma'a guda 1000. Ya ce to ka yanta ka ba miskini ya ci abinci. Sannan gobe alkiyama za a auna shi ne da duwatsun duniya gaba ɗaya shi wannan abincin. In ka ba shi shinkafa, cin aka ɗauki shinkafa ƙwaya ɗaya, kamar yadda Imamu Gazali ya faɗa, aka ɗau shinkafa ƙwaya ɗaya, to za a auna ta da duwatsun duniya gaba ɗaya, amma nan ƙwaya ɗaya sai ta rinjaye su wajen nauyi. Shine na biyu ko? Na uku ya ce ka bayar a tafi jihadi. Na huɗu ka ci da iyalinka. Sai ce wanda ifi lada gurin Allah shi ne ka ci da iyalinka. Ba inda za ka saka kuɗinka a duniya Allah ya baka sakamako sama da wanda ka ci da iyalinka. So da ka mazaje a mai da hankali a kula, ka ɗaukan musu nauyi, kar ka dinga tura su komai ce su za su yi. Wannan duk abin da za ka yi lada za ka samu. Sannan Ubangiji da ya maganar aure ya ce ban da auren mushrikai, kar a auren mace mushrika, kar a aura mushriki 'ya'ya mata musulmi. Duk da ya gama sai ce wala'ika yad'una ila nari wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. Dan ma shi wallahi dan Fodiyo ta gama da wallahu bi rahmati a cikin tafsirin sa da ya'u ta'wil sai ya ce wannan wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi aure ake nufi. Shine invitation na tafiya aljanna ga mijin da matar. Kowa ya karɓi invitation ya rage nasa. Kiyama ta zo ya miƙa wa Allah ya shiga aljanna, in ya tozarta shi kenan. Saboda haka ina jan hankali ga ango da amarya su kiyaye wannan. Wanda suke da aure mu kiyaye wannan, wanda za su yi aure nan gaba mu kiyaye wannan. To so kila wataƙila saboda dan ba wani abu da aka ce takamaimai na yi, shi sa ka na ɗan tsakuri wayannan abubuwan. Sai dai abin da nake so in ja hankalinmu na farko, mu zama muna da kyakkyawan niyya a wajen aure, mu zama zatin Allah muke nufi da shi. Duk abin da za mu yi na auren mu yadda ibada muke, to Allah zai saka mana da alheri. Sannan mu sani aure babu abin da yake riƙe shi, ba cirkin da yake ɗaure shi sai abu guda ɗaya, sunansa haƙuri. Daga nan inda nake In ne haka na kalli gabas har zuwa Gunduwawa, in ne haka har zuwa Rimin Gata, in ne haka har zuwa Multara, in ne haka har zuwa Ɗangoro, ba wani gida guda ɗaya da soyayya take zaune da su. Wannan haƙuri shi kaɗai ki riƙe da aure. Saboda haka duk wani magidanci ya yarda wannan shine sinadarin zaman aure. In an maka, an musguna maka, kai haƙuri. In an musguna maka, kai haƙuri. Ita ma macen ta haƙuri da abubuwan da suke hidimomi na gidan miji da dokoki da aka shimfiɗa mata. In ya ce kar ta yi kaza, kar ta yi. In ya ce kar ta je kaza, kar ta yi. Shi ma kuma ya kula da ita. Da za ta faɗa masa magana baƙa wadda ba ta yi masa daɗi ban ya haɗiye ta, sai an rubuta masa lada 100,000, sai an kare masa zunubi 100,000, sai an ɗaga darajar su so 100,000. To saboda haka haka ake kulawa a yi haƙuri. To sai auren ya zama ya yi danƙo. In aka yi aure 1000, in ka shafa inda rai shekara 50, sai ka tarar da auren yana nan. Amma muddar ba a sa wannan sinadarin na haƙuri ba, in aka yi aure 100 a wata ɗayan ka shafa, sai ka tarar wanda ya rage bai fi 10 ba. To ya wajibi ne mu ɗauki sandan haƙuri, mazanmu da matanmu. A yi maka abu ka yarda cewa ba komai. Sannan ɗa namiji ya fahimci hankalin mace. Duk abin da ta kuntuka maka ta shato, to ka ɗauka ƙaramin aikin nata ne, ba babban ba ne. Eh, ba babban ba ne. Daga ran da ka kamba mashi ka hoko mashi a ƙota ka ce ni za a yi wa haka, to za ka ɓata sha'ani. Shi yasa da ɗa namiji, maza sahu uku ne. Akwai namiji da ake kiransa kafi kowa, akwai namiji daidai da kowa, akwai namiji baka kai kowa ba. Kafi kowa shine wanda bai taɓa aure ba. Shi da abin da ya ji an yi mai aure ce akwai wanda ya saye mun, to kaga ya fi kowa kenan. Ni an isa a mun kaza. To ran da ya je auren ta yi masa abin da ta ga dama kuma ya haƙura, to ran nan ya yi daidai da kowa. Amma in ya gaza haƙuri ya sake ta, to ya gaza kowa. To wannan shi ake kulawa da shi. Ko na malamin ya taɓa ba mu ƙissar wani basarake ya tunƙasa ya gawurta, matarsa ta yi masa abubuwan da ba daidai ba, shine sai ya sake ta. Rannan ana zaman fada sai ta ce tana son a yi mata iso. Haka sai tsohon matar sarki ce, tana zuwa ta faɗi ta ce, sarki na gode Allah da na gaji uwata, kai kuma ka ji kunya da baka gaji mahaifinka ba. Sha sai ce na mai da ke na gaje shi. Ma'anar wannan shi namiji haƙuri aka san shi da shi. Ya ce na mai da shi. Ya ce ni ku gada uwata, don haka dama mace ta gada ta musguna. Sai ce je ki mai shi kenan. Sai kuma tambari sai guda ta zama kuma matar sarki, aka mai da ita ɗakinta. To namiji wannan aka san shi da shi, zama akwai haƙuri, akwai juriya a wajen mu'amala da mata, sannan kuma da sakin fuska da kuma aryahiya. Ya zama mutum ne mai sauƙi, mai wato in yana guri za a saki a huta, hankali ya kwanta, ba a san ya fita. Amma da ya zo zai shigo gida ya tarɓuna fuska kamar aiko masa da manzan mutuwa, kaga babu alheri. Wani ma baya sallama, sai dai bugi abin shara wai a ji ya shigo. Wani ya kaki a ji wai sai kowa ya kuma shiga hayyacinsa, a kuma kaffa kaffa a rasa yadda za a yi. To ba a san wannan. Annabi alaihi salam ya shiga gidansa, hankalin kowa kwantawa yake, a yi hira da shi, ya saurare su, su ba shi labari. Annabi sai ya dinga mamakin labarin, yana ƙara tambaya, daman abin haka yake, ashe da aka yi kaza kuma sai yaya? Mai hira zai ji daɗi, sai dinga zaro abu labari. Haka ake da shi alayhi salam. Sannan abin ya kai ya komo, har sukan iya tambayarsa a tsakaninsu, ya Rasulullahi yaya? Wata ce, ya Rasulullahi kake ji na a zuciyarka soyayya ta da akan? Sai ce yanda ke san sarƙa in ta hargitse ta sarƙe ta rikice, haka soyayya take. Ma'ana ba abin da zai cire ta kenan. Wani lokacin abin ya kamo ta sai ta ce ya labarin sarƙa? Sai ce tana nan yanda take. To ran nan sai ɗaya daga cikin matan yana ɗakinta, sai ta ce ya Rasulullahi, idan da za mu haɗu a tsakar gida za ka iya ware wacce ka fi so? Sai ce me zai hana? To ran nan da zai fita daga ɗakin da sai ce ga dinare ba na ga ajiye mun, sai ran da na nema. Kar ki gaya wa kowa. Sai ta yi shiru.
Da ya shiga ta gaba, ita ma zai fita, sai ce ga dinare ajiye min, kake ga kowa. Duk sai da ya ba su zinarin ruwan alaihi sallallahu alaihi alaihinna, duk ya ba su, bace ta sani. Rannan wacce ta yi masa wannan tambayar da hantsi, sai ta ce Rasulullahi, ga mu mun haɗuwa, ka fi so? Sai ce wacce na ba ajiye zinare. Sai kowace ta tafi tana takama ita aka fi so, kowace bata san an ba wa kowace ba. To haka mai gida ake so ya zama da aryahiya, gidansa hankali kwance, a saki jiki, a komai. Lannan yana shigowa sai tana na Aisha da ta kufula, ta yi fushi. Sai ya ce wai kwa so nake mu gwada a yi tsere ni da ke ga gurin sha, mu gawa zai tsere wani. Sai ta ce bismillah. Sai aka yi, sai ta tsere masa ta riga zuwa. Sai kuma dariya, sai munna, ai mun fi ku gudu. Yana gana ka sai zara jikin sai bata daman su yake cire wannan, bata san abin da ya sa aka yi mata haka ba. Sallallahu sallama. To shikenan, kuma sai daga baya an yi tafiya yaƙi za a kuma da ita. Ina za ku gane wani irin wata wayewa da ba irin ta yau. Ana cikin yaƙi duk ga ayari, shine commander in chief of the armed forces. To amma sai ya ce a samu fili shida na Aisha a gudu saboda rama wancan. Sai wasu sahabbai suka ga an samu fili ana tsere, sai annabi ya tsere mata saboda ta zama ta yi jiki lokacin. Sai ta fara ɓata rai, ce a hazihi bitilka na ra cikin ɗaya da ɗaya, shikenan ɗaya da ɗaya. To haka ake a aure. Kuma ba ana rarrashi, in ta ɓaci ta fitina ta abubuwa, to sai ka rarrashe ta, sai ka rarrashe ta. Inda za ta ce maka zan je unguwa, ko kai da ko baka yi da ce a babu dalilin ban yadda ba ma je kima ta tafi. Ai kin ta kin janyewa, ai in ka ja aka ja sai a tsinka ƙarfe ɗaya baya amo. In ta je ta dawo, wace a bani wani abu an akwai sai gashi, ko ka ƙyale ta ta tafi. Idan ta sake cewa za ta, sai ka ce mata je ki kawo kuɗin mota, ce daman ba ni na baki ba ai, shikenan. To ana kula da irin a kula da su. Sannan ana son su dinga jin gidan aure ya fi gidan da aka haife su jin daɗi. Haka ake so. Annabi alaihi ya tafi haji ban kwana da ayari da mutum sun kai 100,000. Wannan alaihim ana cikin tafiya a dokar daji, na Safiya radiyallahu anha ta durƙusa da raƙuma ta dinga kuka tana zub da hawaye. Aka ce ya Rasulullahi, ga Safiya can fa ta durƙusa da raƙumi kuka take. Sai ya dawo ya dai sai durƙusa da raƙumi, ce kowa isauka. Ya je har gurinta. Dama ran da za a tura ita ma shi durƙusa a jikin raƙumi ta hau, taka cinye sa mai albarka ta hau. Kayanta na sawa waɗansu a kafaɗe na tun daga Khaibar har zuwa Madina. Ya salam. Ya dinga share mata hawa yana rashe ta, tabbatar kukan ya tafi. Abin da ya ja kukan an kau da shi. Ta tashi shi ka kuka ta gama, sai ce to haura kuma ta wace tashi. Sai na tashi na, sai ce kwa tafi. Amma ba a zage ta ya faɗa ya ce maka za ni zan tafi in haji, zan koya mutane aikin haji, zaki kawo matsala, bai yi ba. To haka ake lallashin, saboda ƙarshen ƙarƙari aka halice su. Ƙarshen ƙarƙari kuna buƙatar tallafi, ba ƙashin dunduniya balle a tattaka ta yadda ake so. Wannan shine. Sai kuma kissa da zan sake bamu ta wa'yansu shugabanni na musulunci guda biyu. Ɗaya sarki ne na Bani Umayya a Andalus, shine ƙasar Spain a yanzu. Ɗaya kuma a Askiya Muhammad, shine sarkin tsohuwar daular Ghana. Akwai ba Ghana wannan ba, akwai daular Ghana da aka yi wanda yanzu birnin su ake kira Kumbi Sale. Yanzu yana cikin katuwar Sahara nan ta Nijar, ta ɓace, daular ba ita, dan tsohuwar daula ce. Sarki Kani Sa'e shine sarki na 21 a daular Ghana Afirka, amma a zamanin saka aka haifi Annabi alaihi salam. Sarki na 21 a zamanin sa aka haifi Annabi alaihi salam, Kani Sa'e. To a bayansa kuma an sake sarakuna. To a cikin sarakunan shi Askiya ya zo zai tafi aikin haji. Da zai tafi aikin haji ya ɗebi kuɗi mai yawa, duk daular da ya sai kuɗinta ya kare. Yana cikin sahara Sai matarsa da aka taho da ita kawai sai ta fasa kuka. Menene? Ta ce zafi nake ji, so nake na samu ruwa da zan shiga ciki in ta ninkaya a sahara fa, inda muka ta bi zinare. Sai ya kirawo babban, wato ko in ce sarkin zagi ko babban yaransa, sai ce masa tun da nake a mulki na ba a taɓa gajiyar da ni ba ban da yau. Ga matan nan ta ce tana so ta yi kurme a cikin kududdufi kuma a sahara. Sai farwa yaron nasa sai ya tashi ya ce in Allah ya da ba za ka ji kunya ba, albarka wanda za ka je ka ziyarta shine Muhammadu Rasulullah sallama. Sai kirawo bayi ya shata guri ya ce rami ta haka, nan da nan suka yi rami mai zurfi shan kai. Sai ce a je a saro wata itaciya mai kama da ruduwa, aka zuba cika gurin, sai ce a kunna wuta. Ita kuma in ta narke kamar kendir sai ta dawo ruwa. Da aka cika aka narke aka kona ta sai ta zama ruwa. Sai ce a ɗauko salka guda 300 ta ruwa a juye a ciki. Ana juya sai ruwa suke ce to a zo a yi mata shinge, mata su rakota irin ayarinta ta je ta yi wankanta. Haka ta shiga ta yi wankanta. To haka ake wa mace a bata yadda za ta huta. Shi kuma wancan khalifa na Bani Umayya da yake Andalus, shi kuma ya auro Balarabe ya ƙauye mai kiwon shanu. Ta shigo birni ta zauna ana harka ana ta fadanci ko ina ana binta. Kawai nan sai wannan abin na ƙauye ya motsa mata, sai ta kama kuka. Lafiya? Ta ce babu abin da zan yi in ji sauƙi in banda sai tallan nono. Ko ga shi khalifa. Sai ce ai ba komai. Nan da nan farfajiyar gidan sarki aka zo aka yi rumfuna, aka kawo ƙorai aka saka tata a tsaki, aka kawo tardi aka saka, aka ɗora kata a kai, aka saka kamar 10 hannun dama 10 hannun hagu, aka sa kujeru, aka ce ta zo ta zauna. Aka kirawo mata suka zazzauna, aka kirawo manyan wazirai da hakimai, aka ce duk matan su taho da yaran su a zo a sai nono. Aka zo kasuwa ta cika dankam, ana turereniya, tana dakata sai na gama zuba wannan a zuba wannan. Ta gama sayarwa nata ya kare, sai ce kana ki in sayar miki. Duk ta sayar da sauran, shikenan sai wannan abin ya kwanta. Haka ya mata. Shikenan dan ana zaune sai ta ce wannan tunda an gama, ta ce ta ba abin da take so banda kwaɓar laka. Nan suna zuwa kududdufi su ɗauko laka su kwaɓa da ƙafa, da ita ake yin ɗan gyare-gyare na gida, wannan take so. Sai ce ba komai. Nan ma yasa aka kawo laka, kawo ruwa, aka zuba mata, aka turare, aka dinga zubawa, aka kori duk maza a gurin, wasa suka ke ta yi kwaɓar lakarta yadda take so, ta gama ta wanka sa ta rai shi kenan. To haka namiji yakan yi haƙuri da mace yadda zai taimaka mata kar ta ji kunci a rayuwarta, gwargwadon abin da zai iya haka zai. Amma ya dinga zage-zage ba zai ɗauki wahala ba, shi ba zai iya ci da ƙarti ba, babu dalilin da namiji zai zama irin wannan. To wannan a taƙaice shine abin da zan ce. Sai kuma na ƙarshe shine ganin girma. Wajibi ne mace ta ga girman igiyar aure, wajibi ne namiji ya ga girman igiyar aure, ba ƙanƙanin abu ba ne. Sannan ya ga girman mahaifan matarsa, sannan matar ta ga girman mahaifan mijinta, sannan ya girmama makusantan matar, ita kuma ta girmama makusantansa. Hatta masoya namijin dole ta dinga girmama su, shi ma har masoyanta dole ya girmama su. Duk wani abin hasafi da komai wajibi ne ya yi. To wannan shine a ɗan taƙaice abin da zan ce a wannan lokaci. Allah ya sa zame mana izina wannan aure da za a yi, Allah ya ba da zuri'a saliha ɗayyiba kasira. Allah ya sa aka ɗaura shi mutuka raba. Sauran gidaje na aure kuma Allah ka zaunar da mu lafiya. Wanda suke tambal-tambal Allah ka kauda tambal-tambal ɗin, ka zaunar da auren daidai. Mata da yanzu suka fara zama sabagiji, wacce tana da shekara 40, 45, 48 a gidansa a mazaunin budurwa, dan wanda shine ruwan dare. Duk wanda ka je yana magana auren wuri to bai san abin da al'umma take ciki ba. Magana auren wuri zance ne shaka tafi kawai, babu shi. Yau duk ka je sauran cikin gari ku bincika, za ku ji mata mai shekara 33 da 4 ita ce 'yar tsakuwa. Auren ya ƙiwa gaba ɗaya, amma ba mai kula da wannan. Wancan daman turawa ne suke cewa kar ta kai sai ta kai 18, sai mutum nan ya araya yafa, kuma babu shi ana.
Masu 40 ba su auri ba, masu 50 ta akwai masu 50 ɗin ma. Na akwai ran da na yi lakca a legal, ina fitowa daga hall ɗin wani zo ya tsare ni bakin ƙofa, ya ce wata mace ce ta aiko wani, ta ce ka yi wa Allah, ka yi wa manzo Allah sallama, ka nema mata miji ta aura, shekara ta 50 a gidansu. Ko da a aure ta bayan kwana 7 a sake ta, a daina nuna ta budurwa ce, ita tafi son haka. Al'ummar ta shiga wannan za ta tsaya tana magana akan aure irin wannan. To ya kamata mu shiga hayyacinmu. Sannan gobe wace rana? Alami. To in ƙarfe 2 ta yi, fita Kano ka zaga. Duk sakandare aka tashi zaga 'yan mata ya suke. Wayannan tarin 'yan matan ka tabbata in ka tattara su a cikin kashi 100, kashi 10 ba su da tsayayye, ba su da makoma ta aure. Da saboda haka akwai ana cikin musifa ba kankanuwa ba. Mazaje sun riga sun karaya, sun sare, ba sa son ɗaukan nauyi. Sannan mata kuma an hure musu kunne, ba sa ganin girma. To dole a shiga musifa. Sai mun dawo kan gwadabe, mun dawo kan hanya, mun nutsu, mun ɗore rayuwarmu a kan inda Annabi alaihi salamu Allah ya aiko shi ya ɗora mu, to za mu matsalolinmu za su warware. Amma muddar za mu saurari waɗansu ba mu ba, a ce da hasken tafiyarsa za mu tafi, da ra'ayinsa za mu tafi, to babu abin da za mu yi. Ubangiji dama ya ja kunna mai yana ce da mu: la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'alunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbaru. To ya ishe mu ishara, Allah ya gaya mana haka da kansa. Saboda haka muna fatan da gwagware da tuzurai da gwarangwamai, duk Allah maɗaukin sarki dai ya aurar da su har a sami irin wannan a cikin al'ummar musulmi. Sabagiji Allah ya aurar da su, wanda ba sabagiji ma wala sa auren duk auren rakin mu zama masu danko. Allah sa mu kwatanta irin abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi a rayuwa. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.